نعم نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ɗauke wutar ko? Hasbunallah wa ni'mal wakil. To mu fara kenan ko? Eh? Mun bari a ɗan kawo wutar. Na'am. Na'am. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 28 ga watan Zulqa'da shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara ta 2221. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana munanan ayyuka na zuciya. Sannan muna cikin mummunan ɗabi'a, mummunan aiki na zuciya na huɗu, ash-shahawa. Sannan kuma muna cikin babi da malamin ya kulla mana yaya za mu magance wannan sha'awar wacce ta aka haramta mana ita. Kaifa ta huɗu da ake bi don magance sha'awa, to kada a motsar da sha'awa ga wasu. Motsar da ita, an gane ko, ta hanyoyin da aka san abubuwan nan suna motsa sha'awa, to ya ƙoƙarin rufe su. Shine adamu isaratiha, an gane, rashin motsar da ita inda la'akharina, a wajen waɗansu. An gane, hanyoyin duk da za bi, hanyoyin duk da zai motsa sha'awa, to kada yadda a ba da fuska hukumance, an gane ko, a'a a cikin al'umma ne, a'a kai a karan iyalinka ne, gidanka ne, duk abin da ka san zai motsa yanka sha'awa, kai ma zai motsa ma sha'awa, to kada yadda wannan abun ainihin a ƙyale shi ci gaba da ainihin bayyana, a ƙoƙarin rufe shi, a ƙoƙarin toshewa. Malai ce inna la'asara allazi na'ishu fihi al-yawma, zamanin da muke rayuwa a cikin sa a yau, a yanzu, huwa asar shahawatin, sunan zamanin kenan, zamani ne na shahawa. Wa tabarrujin, zamani ne na 'ya'ya mata, na mata su bayyanar da adansu. Wasu furin, zamani ne na bayyanar da ado. Wa inhilalin, zamani ne na ainihin lalacewar tarbiyya. Wa tasawirin, lalacewa ne na yadda za a fito da adon ya mace, a fito da kwalliya, a fito da kyanta. An gane, tasawirin na hoto ne, a yada hoto na batsa, hoto na ɓanna. Wata jamilin suwar, zamani ne na ƙawata sura. Duk wata sura, duk wani kyau da Allah ya baka a ƙara ƙawata shi, duk wani hoto a ƙara ƙawata shi. Zamanin da muke fama da shi kenan. Wa mikiyajin, zamani ne na mak'af, shine wato me kwalliya ko gyaran jiki, gyaran fuska, shine mikiyajin, shine da ake ce man mak'af, shine wato a mai da tsohuwa yarinya, mace mummuna ko yarinya tsohuwa ta gub ta sai ta yi makin, ta mammaka wani abubuwa, ta gyaggyara jikinta, ta dawo kamar yarinya. An gane, to zamani ne na ƙoƙarin ainihin wato mace mummuna ta mai da kanta kyakkyawa. An gane da kyau ko, tsohuwa ta yi ƙoƙarin ainihin ta mai da kanta yarinya, shine mikiyajin. Wazinatin, zamani ne na bayyanar da ado. Wa dura aziya'in, zamani ne na gina gidajen fashin fashin.
An gane? Fashion shine aziya, aziya'u jam'i ne na ziyu, shine style na suturu. An gane fashion, an gane iyakum, an gane waziyal ajami, inji sayyidina Umaru, ku kiyayi salo da fashion da style irin na kafirai. Duk shiga kafirai, duk yanayi, duk ɗinkin kafirai haramun ne musulmi ya yi shi. To yanzu iri irin su akwai kwayo, ina fata an gane, ɗinkuna ne na mata na kafirai, ɗinkuna ne na maza na kafirai, shi muke ƙoƙarin mu kwaikwaya. Aziya'u jam'i ne na ziyin, kuna ganewa? To dura aziya'in gina gidaje na fashion fashion, an gane, da za a je a ringa yin kwalliya, ko na gidaje na yadda za a yi style style na ɗinki. Wa malabisa, ya ce zamani ne na ainihin ɗinka kaya muguriyatin, masu jan hankali, masu tsokanin zukatan bayan Allah. In ji wani bawan Allah, na ji wani bawan Allah yana kiran irin waɗannan suturu da ainihin suturu ne na masu wanda suke tsokanin zukatan bayan Allah, domin duk inda ka yi da bautar Allah sai an tsokani zuciyarka, ballantana wanda suke fasikai kuma fajirai. An gane, daman dole kenan a ja muguriya, tufafi ne da yake jan hankali. An gane, tufafi ne da zai tsokani zukatan bayan Allah. Shafafa, tufafi ne wanda yake shara-shara. Na fata an gane, ga nan zai gaya ma malabisun muguriya. Me ake nufi da malabisun muguriya? Shine yake fassara ma, baka ga ma dan dige-dige ba. Shafafa tufafi ne shara-shara da mace ta sa shi ba abin da ba za a gani a jikinta ba. Wa qasira, tufafi ne ƙanana ƙanana, gajeru. An gane, an kwaye cinya, har cinya he ta bayyana. Ƙauri da man ake cewa ba tabo, ƙauri na ba tabo, duk gaba ɗaya sun bayyana. Wa dayyiqa, tufafi ne masu ɗame jiki, su ake kira malabisun mawriya. Duk matar ta sa wannan tufafin mala ita ji hankalin fasikai. An gane, kai bayan Allah ma ya ta tsokani zukatansu. Su ake kira malabisun mawriya. Me ma'anan malabisun mawriya? Tufafin da suke jan hankali, tufafin da suke hallaka bayan Allah. Wani irin tufafi ne? Shaffafa. An gane, kasira. Ina fata an gane, dayyiqa, shara-shara. An gane, ƙanana ƙanana. An gane, sannan dayyiqa, kuntatattu ɗamammu. Wal insanu, inji malin ya ce, kaga ɗan adam yara fi hadha al-asri, yana gani a wannan zamani namu, ma lam yarahu ajdaduna fil usuri sabiqa, abin da kakanninmu ba su gan shi ba a zamanai da suka gabata, mu yanzu muke gani. An gane, duk ɗan adam a yanzu, duk wanda ya rayu a yanzu yana ganin irin waɗannan suturu, irin waɗannan ɓanna, irin abubuwan da za su motsa sha'awa da gaggawa. An gane, yanzu muna ganin abin da kakanninmu ba su gani ba. A ko mu za mu ce muna ganin abin da muna yara ba mu gani ba, ko ba haka ba ne? Mu kanmu ma ballantana kakanninmu, mu kanmu yanzu muna ganin abin da muna yara yau bai fi shekara 30 ba, yau bai fi shekara 40 ba. An gane, a nan da shekara 30 da ta gabata, abubuwan da muka gani a wannan lokacin, yanzu muna ganin abin da ba mu gani a baya ba. Laqad wujidat, ya ce kai an samar, fi hadha al-asri, a wannan zamani, ad-dirasatin nafsiyya. Ana zuwa wani karatu, karatu ne na psychologist, za je a karanta yadda za a karanci halayen ɗan adam dan a zo a kimsa musu ɓanna. Shi kansa karatu ake zuwa a yi na musamman, ake ce madirasatin nafsiyya. Na fata an gane. Wajen me ake zuwa wannan karatun? Ana zuwa a yi shi ne fi tasmim laziyai, ya zan in buɗe gidajen fashion. An gane, zuwa ake a karatu na musamman don a zo a koyi yadda za a buɗe gidan kwalliya. An gane ko? Gidan kwalliya da za a ƙawata mace in ta fito ta hallakar da bayan Allah. Wa kaifa tusbihu al-malabisu, karatu ne ake yin sa fa a jami'o'i mala. An gane, ta yadda tufafi zai zama musiratan lishahawati. Duk tufafin da za a dinka zuwa za ka yi darasa ce ake yin ta ta musamman, karatu ne ake zuwa a yi shi na musamman don me? Yadda za a iya ɗinka kayayyaki, yadda za a iya fito da kayayyakin da zai motsa sha'awa. Musira, mai motsarwa, li shahawatin, ga sha'awa. Shi kansa karatu ne na musamman ake zuwa a yi shi don a samu kuɗi, don a zo a buɗe gidajen kwalliya da gidajen yin ado. Wa furigat laha uqulun zakiyya. Wannan karatun ya ce malam yake cewa an bata hankali, an gane, hankalin nan mai kaifin hankali, an shagaltar da hankali, an gane, wanda yake mai kaifi, mai basira. An gane, an samu mutane masu hankali, masu basira sosai Irinsu aka tanada, an gane, suka ba da lokaci don koyon wannan karatun, don su zo su san yadda za su yi, an gane, a rinka yin suturu fashin fashin kala kala. In ka ga yadda suke yi malam, kai ka san wannan abun ba wai ainihin abu ne wanda ya ka je aka karanta irin ɗinkunan da ake na fashin. Mutakhassisatun fi hadha majali, ya ce malam yan special ne kawai, keɓanta su ake a wannan ɓangare kawai don su je, masu ƙwaƙwalwa ake laluba su je su yi wannan karatun don su zo a yada su a cikin al'umma, su buɗe irin wannan gidajen. Liƙa nasi, ya ce dan an yi haka ne don a jefa mutane fi ghamarata hadhihi shahawati, cikin kogi, shine gamra, cikin kogin waɗannan shahawoyi da ake buƙatar a gaman afka ciki. Yanzu an samu malam, saboda haka sai takaransan, sai addu'a, sai malam ainihin taimako na Allah. Yace wa qad samina kaseeran, mun ji da yawa, ba'd man yaqulu, shashin wasu wanda suke fade, inda na a wajenmu, an gane, inda ma yara kai ba'dhan nisa'i, yayin da ya ga wasu mata, fi ba'dil malabisi, a irin wasu daga cikin waɗancan tufafin da ake ɗinkawa, irin guraren can na ado, irin guraren can na fashin, zaka ji wani yana cewa law kanat ariyatan, wallahi wannan matar da ta sa kayan adon nan da za ta zamo tsirara ma, lama zaharat bi hadha jamali, wallahi da bata bayyana da irin wannan kyan ba. Kaga dai ƙarshe in an ce ta zama tsirara ba yi ne ƙarshen ma a ce a ringa jan hankalin mutum ba, ko ba haka ba ne? Ƙarshe dai a ce ta yi tsirara ba shine za a ja hankalin ɗan adam ba. Ya ce to wallahi mun sha jin wasu suna cewa ai ko da za ta yi tsirara ba za ta ja hankali ba irin yadda ta sa wannan tufafin. Ya kaga shine ƙarshe. Saboda me? Saboda dama yadda aka yi tunani, aka ɓata hankalin tunani, an gane yadda za a yi wannan suturu ɗin wanda duk mace ta sa wannan suturar, malam, sai ta ja hankalin mutum, sai ta sa yayi sha'awarta, wanda inda za ta tsara ma ba zai sha'awarta ba kamar yadda ta sa wannan kayan. Ya ce mun sha jin mutane suna faɗar haka. Ya ce saboda mai li'annan libasa, saboda tufafin da ta sa, a zaharaha, shi ya bayyanar da ita, bi shakalin, da wani irin kamanni, a jamala min mahiya alaihi, fiye da wanda take kai na kyau, dukkan da take da shi, shi wannan sutura shi yake ƙara mata wani irin kyau da dole kyan nan sai ya je hankalin ɗan adam. Ya ce wa min zalika, daga cikin irin waɗannan suturu da suke jan hankalin maza, alburqu, niqabi, shine alburqu, niqabin nan da mata suke sawa, an gane, allazi yabruzu jamalan, wanda wannan niqabin malam wallahi wata in ta sa shi kyau yake ƙara mata. Yubruzu jamalan, malam ya ce yana bayyanar da kyau ne, an gane, fil mar'ati, ga ya mace, gaira haƙiƙiyin, wanda ba kyanta ba ne, wanda ba kyau ne na haƙiƙar inda take ba, daban ake yin sa. Mu nan ai ba mu ɗayan riƙabin da muke da shi nan, mu nan irin wanda zai suturce fuskar ya mace ne. Amma irin ƙasashen Larabawan malam, irin wanda in ta sa shi ne sai ya ƙara bayyana mata da wani kyau, kyan da ba irin nata ba ne. Malam ya ce bi haythu law kashafat, ta hanyar da za a buɗe wannan ainihin burko ɗin, shine wannan niqabin, an waje ya daga fuskarta, la zahaba hadha al-jamalu, ya ce wannan kyan daman ba na hakika ba ne, ya ce wannan kyan wallahi tafiya zai. Kaga ya zama banna kenan. Niqabi ana sa shi ne dan a suturce kyau ko? To shi nasa wannan niqabin yana ƙara mata kyau ne, wanda tana cire shi sai a ga ashe mummuna ce. Walakinnaha, sai dai ita wannan ya macen, tada'u hadha al-burqa'a, tana sa wannan niqabin ne, wa tada'u al-kuhla, tana sa kwalli ne a idanta, hatta taftina shababa, dan ta fitinantar da samari, bi manzariha, idan an ganta. Shine hikimar sawa. Wani irin kwalli ne ake sawa da irin wannan ainihin niqabin da suke sawa, ba dan komai take sa shi ba daman, ba tana sa shi ne dan ta kare kanta daga bayyanar da kyanta ba, a'a, shi ƙara kyanta yake yi. Ana ganewa? Da wani irin kwalli da suke sawa, ƙara ƙara mata kyau yake yi don ta fitini samari. Shine kai taftina shababa, don ta fitini samari bi manzariha, da adan da ta yi. Da an ganta malam hankali din na samari dole ya gigita. Kai laƙada an sha al-yahudu, Yahudawa kuma da masu ne suka ɗau gabaran wannan abubuwa. An gane da kyau ko? Allah ya mana maganin su. Yace Yahudawa kuma sun giggina duran gidaje li'ardil aziyai, dan a ringa zuwa ana ainihin fashion.
Kawai na fashion ne. Wata samimi ha don yin ado. Ba wanda ya kirkiro irin wanda kuɗinsu suke narka miliyoyin kuɗi a gina wannan gidajen mala. An gane ko? Dan a ja hankali, dan asalinsu ba musulmai ne suke yi ba. Yanzu an waye gari musulmai ne suke gina irin waɗannan gidajen, amma asalin Yahudawa ne suke gigginawa. Wa adalaqu, sannan sun ainihin sa an kirkiro kanawatin tashoshi, jam'i ne na kanatu. In an ce kanawat, tashoshi irin na kalle-kallen nan da ake yi, na fata an gane ko, wanda suke irin wannan kwanan satellite ɗin nan, na fata an gane, shi ake cewa kanawat. Jam'i ne na ainihin wato kanat. In an ce kanat, a ce tasha, tashar kaza, tashar kaza, tashar kaza. Sun kirkiro waɗannan tashoshin shubaha ibahiyatin, malam, an yi su ne kawai don a halatta ɓanna. Li'ardil hadhihi al-ashiya'i, waɗannan tashoshin malam an yi su ne kawai don me? Don irin gabatar da koyar da gabatar da irin waɗannan fashion fashion ɗin. Za ga tashoshin ma akwai wanda ana kiransu ma fashion, wasu kanawatan ɗin ma sunansa fashion. An gane? Za a kawai 24 hours ko mata ne kawai za a ga malam suna ta fitowa da shiga kala-kala, so ake a ɗau hankalin jama'a su rinka kallo, suna ainihin me, suna ƙoƙarin kwaikwayon irin waɗannan ainihin shiga. Wa asbahan nasu, malam ya ce mutane kuma sun zamo ya talibuna tilka laziya, suna neman waɗannan fashion ɗin, waɗannan kwalliyar. An gane? Bi mutaba'atihim li hadhihi alqanawati, saboda bibiyar su da ake. Yanzu wani sai ya wuni yana wannan kallon, wata sai ta wuni tana wannan kallon dan ta samu style. Na fata an gane ne yadda za ta yi fashion. Shine abin da malam yake ba daman su dan haka suka yi. An gane? Kuma kullum sai an samu musulmai mumine malam sun zo sun dasa suna ta kallo dan me? Dan a samu style din ita ma yadda za ta yi gobe sai ta je a dinka mata, sai ga ita ma ta fito da irin wannan kayan. Wa ma tantijuhu tilka duru, da irin abin da waɗannan gidajen kallo suke haifarwa, kullum ne akwai masu mutaba'a, shine akwai masu bibiyarsu da kallon su. Wa asbahatil masani'u, waɗannan kamfaninnikan, an gane, waɗannan gidajen da aka bubbuɗe suka zamo tadhuhulin nasi, suna ta ainihin wato fantsama wa mutane irin waɗannan ainihin fashion ɗin na ɓanna. Wata sana'u lahum hadhihi almudati wala ziya'i, suna ƙerawa, ana ƙerawa, ana siffatawa, ana kawo musu waɗannan kaya na fashion, an gane, da kuma style. Almudati nan style kenan, ala ziya'i fashion, duk kaya na fashion, duk kaya style kala-kala. Waɗannan tashoshin kullum sai sun fitar da sabon yanayi. Tunda na ce muku dama an buɗe darasa, an gane ko, an buɗe makarantu don koyar da waɗannan, an nemi masu ƙwaƙwalwa don su je su yi wannan koyan. To in an koyo su, su suke zuwa su dinga gabatar da irin waɗannan style style a irin waɗannan gidaje na fashion fashion da Yahudawa suka ƙirƙiro suka buɗe, kawai ba don komai don su halakar da al'ummar musulmai. Malam ya ce wala zaya'il haditha, da waɗannan kaya na fashin sababbi na zamani yanzu da ake fito da su. Don haka fala takadu tajidu fi suqi libasan muhtashiman, zai wahala a kasuwa ka samu tufafi, an gane, da zai haifar wa da ya mace mutunci, babu, da wahala. Akasari tufafin da ake sayarwa a kasuwa da kullum gashi ne yanzu ana yi, an gane, da masana'antu da aka giggina don kerawa, don sana'antar da irin waɗannan kaya, a yi ta danno su kasuwa. Da wahala ka samu a kasuwa ka je ka tada irin waɗannan kaya wanda suke mutashiman na mutunci, da wahala. Duk kayayyakin akasarin su malam duk ta saya ba na mutunci a ciki, mutashiman nan na mutunci. Bal akasarul malabisi, kai ya ce mafi yawan tufafin da ake kawo kasuwa don a sayar, musammamatun, an yi musu ado, bi tasamimin, da ado mugurin wanda yake halakar da bayan Allah. Dan Allah ana ganewa? Ce to wannan shi ma yana abin da yake taimakawa wajen me, wajen yada sha'awa. Wanda irin wannan abubuwa mala, an gane, sai an ƙoƙarin rufe su, sai an ƙoƙarin ainihin wato fatattaka su, wanda kuma abin yanzu zai zama da wahala. An gane, domin sai an samu hukuma ta musulunci tsayayya, mana sai an samu shugaba tsayayye. Na fata an gane, sai an samu shugabanni masu tsoron Allah, su ne wanda za su ce ba su yadda a buɗe musu irin waɗannan gidaje ba, a kukkulle a rarrabe. Dan Allah ana ganewa, ba su yadda a rinka shigowa da irin waɗannan kaya ba. Ina fata an gane ko? To kaga abu ne wanda mai wahala, wa qalilun mahum, yanzu in akwai su kalan ne, sai dai Allah madaukakin sarki ya kawo mana su ya taimake mu, domin irin garuruwa mala Garuruwa masu tsarki irin Maka da Saudiya idan ka je malam, an gane, Maka da Madina, ƙasashen Saudiya yanzu idan ka je malam, irin waɗannan kayan da ake danna abin sa ya baka mamaki. Irin waɗannan ainihin kantuna idan ka shiga da ake buɗewa a irin ƙasa mai tsarki, to ka kuwa tunda aka samu damar danna shi a can, malam, ina ne ba za a danno shi ba? Ina fata an gane. To sai dai taimako na Allah. To malam yana nuna mana waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke motsar da sha'awa. Sai an yi ƙoƙarin adamu isarata, sai an ƙoƙarin rarrabe su, an gane, to sannan za a samu taimako. Amma ba a samu dama ba, an zo an baza su a kasuwa, kuma an ba wa mata dama sun siya din, ba a hana ba, ba a ce duk wacce ta sa ba za a kama ta yi mata bulala 30. In aka ce yau ana kama duk wacce ta irin wannan shigar a zane ta, ba wacce za ta yi, sai dai ta yi a gidanta. Don Allah ana ganewa. To kaga dole shawa ta rinka fantsama. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya taimake mu, ya jimci lamarin mu. Malam ya ce hanya ta biyar da ake maganin sha'awa, itiyana ahlihi idza ra'a imra'atan a'jabatuhu. Mutum ya gaggawa ya tafi zai kewa iyalinsa, wanda yake da aure kenan, ya gaggawa ya tafi. Dan ai farkon abin da muka fara faɗe, an gane, mara aure ya gaggawa ya aure, ba shine magani na farko da muka fara faɗe ba. To shi kuma nan ka gane kana da aure, sai mutum mai aure ya ga imra'atan mace a'jabatuhu, da ta kayatar da shi, ta bayyanar da sha'awarta, ta bayyanar da hanyoyin, an gane, da za a yi sha'awarta. To me ya kamata yi? I gaggawa ka koma gida, ko da kana kasuwa. Taso daga kasuwan nan tafi gida, ka je ka biya buƙata wajen matarka, kenan. An gane, laha ma laha, in ji annabi. Annabi ya ce duk abin da wannan matar da ta burge ka a waje take da shi, matarka tana da shi. Tafi ka je ka samu biyan buƙata wajen matarka. Mala ya ce inna shahawati, kaga shahawoyi, fi hadha al-asri, a wannan zamani, laysa hasatan bi ghairi al-mutazawwijina, ba fa sai mara aure ba ne take ruda, hatta mai aure mala. Laysat hasatan, an gane, bi ghairi al-mutazawwijina, ba wai kawai sai masu aure sha'awar wannan zamani take ruda ba, sai dai kawai ta fi rudar marasa auren ne, amma ba sai masu aure ban ji malam. Yace bal hiya muta'addiyatun, kai ta tsallake ma ilal mutazawwijina, izuwa ma'aurata aizan, har yau ma'aurata ma wannan sha'awar za ta iya damun su, za ta iya damun su. Kai wa qad yakunu al mutazawwiju akasara fitnatan ma, kai mai aure ma sai ya fi fitunuwa bi hadhihi shahawati, da wannan sha'awar, min ghairil mutazawwiji, fiye da wanda bai da aure. Saboda wanda bai da aure bai ma san sha'awar ba, bai dandana ba. Shi isa mai aure da mace mai aure malam sun fi fitunuwa. Yayin da aka ce yanzu mai aure ne aurensa ya mutu, ko mace mai aure aurenta ya mutu, malam an fi tsoronta cikin al'umma, an fi tsoronsa cikin al'umma fiye da wanda bai taɓa aure ba. Saboda wanda bai taɓa aure ba bai ma san meye ɗanɗanon jin daɗin auren ba. Dan Allah ana ganewa. Sai isa malam yake cewa kai mai aure ma zai fi ma mara aure fitunuwa yayin da sha'awa ta bayyana. Saboda me? Yace li annahu qad jarraba nisaa, shine maganar da na ga muku. Saboda shi ya san matan, ya jarraba matan, ya ɗanɗana daɗin mata, ya san daɗin mata. Amma yanzu wanda bai aure ba bai san daɗin mace ba. Ina fata an gane. Dan kamar sukari ne, in za kun dubu ana sifata ma ya ka ɗauka a baki ka ɗanɗana. Ba wanda ya isa ya ɗanɗana ma garɗin aure, wallahi ba wanda ya isa ya gaya ma, sai ran da kai. To shi ya jarraba, wa asharahunna, yayi mu'ashara da mata, an gane. Wa man Arafa da'ama shay'i, wanda ya san ɗanɗanon abu kuwa, laisa kamar lam ya'rifuhu, ba za su zama ɗaya ba ga wanda bai san ɗanɗanonsa ba. Yanzu ko yaro ƙarami ne, ran da duk ɗanɗana mar wannan alawar ya ji garɗinta, to kullum in ka bashi da gaggawa zai tawo ya karɓa. Amma san da bai san garɗinta ba fa bai damu ba, yana kallon ta ma ba zai ɗauka ba. Wataƙila kana cusa mamma yana ki. An gane da kyau ko? To duk mutumin da ka ɗanɗana sukari da wanda bai ɗanɗana sukari ba, jama'a ba ɗaya ba ne. Lizalika, dan haka, alal mutazawwijina, wajibi ne ga ma'aurata, an yura'u hadha al'amra, su kula da wannan al'amarin, fi anfusihim, akan kansu, inji malam. Domin me? Fa idza waqa'at fi nafsihi shahawa, idan sha'awa ta afka cikin zuciyarsa shi mai aure, bi sababi suratin muharrama, sababin waccan hoto na haramun da aka yi ƙoƙarin bayyanar da shi a cikin al'umma ga yana kan titi, aw imra'atin mutabarrija, ko kuma wata mace ce ta bayyanar da adanta, ta fito ta irin wancan shiga da Yahudawa suka gayyace ta, da shaidan ya gayyace ta don ta cutar da al'umma, to fa alayhi an yusari'a, Kai mai aure, yi gaggawa ka tafi ila itiyani imra'atihi, tafi wajen matarka, liqada'i watarihi, dan ka biya bukatarka. Buƙata ta jima'i ake nufi, shine wadara na. Falamma qada ko zaidun minha wadara, falamma qada ko zaidun minha wadara, wadaran a nan buƙata ta jima'i kenan. I gaggawa ka tafi ka je ka biya bukatarka a wajen matarka. Watan fi ragabatihi, ka dan tsatse, ka matse, ka matse wannan sha'awar taka, shine ka huce wannan sha'awar taka da ta motso ta wancan hoto da ka gani na haramun. Alhamdulillah, ka kana da magani. An gane, gaggawa ka tafi. Haka annabi ya sunnanta mana, haka shari'a ta koya mana. An Jabirin, ga hadisi nan an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, anna Rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ra'a imra'atan, kaji shugaba ya ga wata mace, fata imra'atahu Zainaba, sai ya tafi wajen matarsa Zainabu. Wahiyar tama'as mani'atan, tana je mai fata, tana gida tana sana'a. Ashe ana son mata su shagala da wani aiki a gidan ma, su ringa yin sana'a. Malam, ka ji fa sana'a malam, an gane, kashashe sana'a malam, ki ringa yadda ce ita ba za ta yi ba. Gashi nan wankau yanzu wannan, yanzu duk matar da aka tana wankau sai a rena mata, a ringa ganin ta wulaƙanta, kazantar mutane take wankewa. To ai ko gwanda wanka wanka lura da jima fata, ko dan jima fata ɗoyi ne da ita, fata fa ɗoyi ne da ita. Fada ka ki ci gaba da yin wannan sana'a take, kin ji malam? Sana'a ce mai kyau malam. An gane, Zainabu sana'ar jima take, ta jiye mai fatan nan, ta wanke ta, tashi ta a kai mata kasuwa a sayar mata, a kawo mata dan kuɗin ta. Annabi ya shiga wajen matarsa Zainabu binti Jashin, tana je mai fata. Faqada hajatahu, ya biya bukatarsa, buƙata ta jima'i ake nufi, ya biya bukatarsa da ita. Summa kharaja ila ashabihi, sannan ya fito wajen sabbansa. Faqala, sai annabi ya ce, innal mar'ata, ku sani ya mace, tuqbilu fi surati shaydanin, idan ta gabato ka kuka yi ido bi da ita, to tana gabatowa ne da hoton shaidan, ma'ana shaidan ne yake ƙawata ta. Wato dubiru, tana ba da baya, in ta ba da baya fi surati shaidanin, a surar shaidan, idan ta ba da baya kuma shaidan ne yake ƙawata ta duk muninta. An gane, sai ga malam ta ja hankali. To ballantana kuma zamanin yanzu, wannan fa ana magana ne fa a zamanin ma annabi da yake da tsari da mata masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah. Dan Allah ana gane karatun da kyau, masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah, da ba sa shigar da za ta ja hankali. Ya kuma wannan zamani jama'a, dan Allah ana gane, ya kuma wannan zamani malam. To shine ya ce, to gashi duk da duk ko bata sa kaya masu kyau ba, ko bata sa kayan da za ta halakar da mutane ba, shedan yana haka. Da zarar mutum ta taho sai shedan ya ƙawata ta. Duk munin ta sai mutum ya dinga ganin mai kyau ce, sai ta ja hankali. In ta ba da baya sai gani ne ga mutum ya kare mata kallo, ta ba da baya ya kare bi yana kare mata kallo, haramun ne, Allah ya tsare. In mutum yana haka zai jawo kansa bala'i. Fa iza abasara ahadukum imra'atan, to idan mutum ya ga wata mace, nan ba ana nufin ya kura mata kallo ba, irin kallon nan na bagatatan ai ana samu, tunda mun yi karatun duk a baya, yayin da duk mutum ya ga mace, an gane, gaggawa ya kawo da fuskarsa, to zai iya wa ya ganta irin kallo na bagatatan. An gane, ba sani ba ainihin zato ba tsammani. Idan mutum ya kalli mace irin wannan kallon ba zato ba tsammani, kawai sai ya ga mace, ya kamata ya yi? Faliyata ahalahu, haka annabi ya koya mana. Annabi ya ce tafi wajen iyalinsa, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi, hakan zai sauƙaƙa mar abin da yake cikin zuciyarsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa inna ma'aha misl allazi ma'aha, kamar yadda na gaya ma, irin abin da wannan mata take da shi. An gane, wallahi matarka tana da shi, kai matarka ma ta ila talinka wannan matar. In can ne, an gane, ko in abin da zai biya ma buƙatar sha'awar ne, an gane, jin daɗin jima'i ne da komai, matarka tana da shi kamar da wannan matar tana da shi. To shi kenan, in ka je kai wannan ka samu sararawa, kun ji magani. Ra'a imra'atan, malam can da yake ce ma annabi ya ga wata mace, an gane, ko kuma kai ɗin nan ma kai ma idan ka ga wata mace, ya ce haza mahmulun, wannan fa ana ɗaukar sa ala nazar lufujaati, kamar da na ga muku, kallo ne na bazata, an gane, kallo ne na fuja'a. Ba ana nufin idan ɗayan ku ya zura wa mace kallo ba fa, wanda ma dole ya sha'awa. Kallo na bazata, hatta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam din, kar ka ɗauka, kar ka yi mafasara mummuna, ka ɗauka annabi wai ƙura mata kallo yayi, ka duk mumini ma baya yi, ballantana ka kaiwa annabi.
Shi ma bagatatan ne, kallo ne na irin wanda kawai wai ga wannan da zaka yi sai ka gani. An gane, kuma shikenan sai shaidan ya aikin sa. Ina fatan an gane, na kawatawa. To alhamdulillah, daman kana da aure, da kaji sha'awar nan kana kallon kallo ne na ba zata, kawo da idanka da gaggawa, haka annabi ya koya mana. An gane, to irin wannan zaton zaka yi wa annabi yayi, shi ma kallo ne wanda ba zata ne ya same shi. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? To kai ma muminin haka ake ma zato, kallo ne na ba zata, ba ana nufin kawai ka zo ka zauna kan titi ba ka ta tasa kallo, da ka kalla yake nan kuma ka ce alhamdulillah barin dan nan tafi wajen matata, da ka kalla ka ce a'a ba haka ake nufi ba. Kai ma idan wannan kallon na ba za ta yi bujiro ma, i gaggawa ka tafi. Ko kuma a'a, au annahu kana qabla nuzulil aya, idan za mu yi tawilin sa dangane da sayyidina rasulullahi, ko kuma a'a sanda annabi ya kalli wannan matar ba a saukar da ayar hijabi ba, daman mata a sannan suna fitowa ba tare da sun yi hijabi ba. Dan Allah ana ganewa, a wannan lokacin ka kalli ya mace kai mata magana akan hanya da shauransu ba haramun ba ne. Ai daga baya aka saukar da ayar hijabi. Ina fatan an gane ko, da aka ce kada su fita, mata kada su fita ko kada su bayyanar da adansu. To mai yiwa kaji fa tawilin da za mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Annabi kallon mataccen da yayi mata kallo ne na bazata, ko kuma a daidai lokacin da ba a saukar da ayar hijabi ba ne. Na fata an gane, mumini ma dan uwanka irin wannan fasarar za ka yi mar, shi ma kuma a haka ake zaton idan ya yi irin wannan kallo ne to ya gaggawa ya tafi wajen iyalinsa. Tam'asu maniyatan, ai asalin ma'asi, malam ya ce asalin ma'asu alama'aku waddalku lil jildi ba'da idkhalihi fi dibai. Abinda ake nufi da ma'asu shine gogawa da dirzawa bayan an sa ita fatar a cikin gwangwarasa. Ai sai an jika ta, an gane, sai an je an siyo gwangwarasa an zuba a ruwa an jika ta ta kwana wata ila ta kwana biyu ma, sannan sai a ɗauko fatar a ajiye a rinka dirzawa, shine wa ma'asahu ma'asan ai dalakahu dalakan shadidan. Wal mani'a ana nufin alamadabara, ƙarfe, ƙarfen da ake sawa ita fatar ana dirzawa ana fitar da wannan ainihin wato gashin ko, shi ake cewa mani'a. An gane, don haka abin da ake nufi, ta sa annabi ya shiga wajen matarsa ya same ta, ta sa wannan karfen na ainihin jeme fata, ta ɗauko fatar tana dirzawa tana jemewa tana demewa. An gane, ya ce ina da buƙatar ki, ta haƙura ta wanke jikinta ta tafi ta biya wa sai na rasulullahi buƙata. Wanda haka ya kamata ke maki a matsayinki na mai tsoron Allah, a matsayinki na matar mai gida, duk lokacin da mai gidanki ya zo ya buƙace ki a duk yanayin da kike yi ƙyale. Amma ba ki ce mai gida bari in gama sana'an nan ba, ba sai yanzu haka za ta yi mar irin matan mu yanzu na zamani malam. An gane, eh to ni yanzu sana'a zaka hana ni? Wai yazu billahi. Kaga je sana'ar zai hana ta, ji ta jima. Sai ta ki tashi, ta ki zuwa ta biya min buƙata, sai ta gama, ko da ce ka yi haƙuri yanzu rana ce, he dare, ba rana ba ce. An gane, haramun ne ya koma ta, ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da mai gida, karatun da muka kenan kwanan nan, ina jin wannan satin ma abin da ba mu karasa kenan. An gane, wajibi ne ya mace ta yi wa mai gidanta biyayya. Biyayya ainihin in dai ba biyayya ce ta saba wa Allah ba. Ƙarshen biyayya annabi ya ce ko da akan raƙumi ya nemi zai kwanta da ita ta bashi haɗin kai. Duk abin da take ta ƙyale ta tafi ta je ta ainihin wato biya mun bukatarsa. Wannan yana daga cikin haƙƙin mai gida. An gane, yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Kaga nan da nan ta tafi. Ai ma'ana anna Zainab radiyallahu anha kanat tudlikul jilda, ta kasance tana dirza fata tamhidan lidabaghihi. An gane, tana dirzawa dan me? Hanya ce ta jeme shi. An gane, shimfiɗa ce ta fara dirzawa dan yadda za ta je mai fatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ce ina da buƙatar ki, ta hakura ta ƙyale wannan jimar ta tafi ta biya mun buƙata. Wa ana abi kabashata al-ammari, an karbo daga abi kabashata al-ammari radiyallahu anhu qala, ya ce kana rasulullahi jalisan, wata ran annabi yana zaune fi ashabihi, a cikin sahabbansa, fadakhala, sai aga ya tashi ya shiga gida. Summa kharaja, sai annabi ya fito. Wa qad tasala, sai aga annabi ya fito kuma yayi wanka, aga alamar jikewa tare da shi. An gane, gashin sa a jike yana shasharce ruwa. Fa qulna, muka ce ya rasulullah, qad kana shay'un, wani abu ne ya faru ko? Qala, sai annabi ya ce ajal, ƙwarai kuwa wani abu ne ya faru. Marrat bi fulana ton, wance ce ta shige, shine ne mata irin kallon nan na bagatatan.
Fawaqa fi qalbi shahawatun nisa'i, sai shahawar mata, shahawar buƙatar ya mace ya fada cikin zuciyata. Kaga kai waye da ba za ta bujuro ma ba. Shine fa ake nuna ma maganin abun. Na fata ana gane da kyau. Fa ataitu ba'd azwaji, a aikace annabi ya gwada mana, ya ce shine naje na zaikewa wasu daga cikin iyalaina, fa asabtu ha, nabi ya buƙata ta da ita. Kazalika fa fa'alu, ga dokar annabi ya ce haka za ku ringa yi kuma. Na fata an gane, duk sanda mutum ya fito waje sai ainihin irin kallon nan na bazata ya afka mar, ya kallo wata ya mace irin kallo na bazata, an gane sha'awar mace sai ta bujuro mar, yi gaggawa ka koma gida don ka biya bukatarka da iyalinka. Fa innahu min amasil a'malikum. Kaji annabi ya ce yana daga cikin fiyayyin ayyukanku itiyanul halali. Kaji ba MD, kaji yana daga cikin fiyayyen aiki zai kewa iyali, lada ne da shi mai yawan gaske malam. An gane, yana daga cikin fiyayyen aiki zai kewa iyali, min amasili, a wata ruwayar min afdal a'malikum, yana daga cikin fiyayyen ayyukanku itiyanul halali, domin duk sanda kaje ka zai kewa halali, Allah zai baka lada da yawa, lada ne mai tsababa mai yawa. An gane, saboda haka wanda duk bai da aure ya daure yayi, wanda yake da shi kuma ya daure ya ƙara, domin gashi annabi ya ce min amasil a'malikum, yana daga cikin fiyayyen ayyuka malam itiyanul halali. Qala an-nawawi, Imam an-Nawawi ya ce yustahabbu, an so liman ra'a imra'atan, ga wanda ya kalli wata mace kallo na bazata, fataharrakat shahawatuhu, sai shahawarsa ta motsa, an ya ce imra'ata, ya je zai kewa matarsa, falyuwaqi'aha, ya tafi gida ya je ya afkawa matarsa, liya dafa'a shahawatahu, dan ya maganin shahawarsa, wa taskuna nafsahu, dan zuciyarsa ta samu nutsuwa, wa ya jama'u qalbahu, dan zuciyarsa ta tattaru ta kuma samu nutsuwa akan abin da yake aiwatarwa na rayuwa. In ka fito za ka samu nutsuwa, in ba ka ba nutsuwa. Alama huwa bi sadadihi, akan abin da ka ci gaba da aikatawa na rayuwa. Wa shaydanu, shaydan yad'u lil iftitani bil mar'a, yana ƙoƙarin kiran mutane dan ya fitinantar da su da ya mace. Lima ja'alahu Allah ta'ala, saboda irin abin da Allah ya sanya fi nufusir rijali, a cikin zukatan maza, min al maili ila nisa'i, maza suna da karkata zuwa san mata. Haka Allah yi wannan ɗabi'a ce. To ya za mu yi maganin wannan ɗabi'ar? Mu tafi mu zai kewa halali. Dan Allah kuna ganewa da kyau, mu tafi mu zai kewa halali shine kawai ta hanyar da za mu yi maganin wannan abu. Malam ya ce wal iltizaz bi nazarihinna, saboda irin ɗabi'antuwar da Allah yawa ma maza suna son su ringa jin daɗi bi nazarihinna, da kallon ya mace. Wannan duk ɗabi'a ce ta yaya maza da Allah ya ainihin ɗabi'antar da maza, sai dai an ce ka tafi ka yi da na halali. Wama ya ta'allaku bihinna, da irin ɗamfaruwa da san mata da ainihin Allah ya ɗabi'anci maza. Fa hiya shabihatu shaydani, dan haka ya mace daidai take da kama take da shaydan wajen halakar da ɗan adam. Fi du'aihi, wajen jan ɗan adam ila sharri, zuwa sharri, bi wasawasatihi, ta hanyar ta samu wasuwasi a zuciya, wa tazayinihi lahu, ta hanyar ta ƙawata masha'awa. Wa yustanbadu min hadha, ya ce an samu an fitar daga wannan hadisi annahu yambagi, cewa ya kamata laha ga ya mace Allah ta kharuja bainar rijali, kar ta rinka fita tana yawo tsakanin maza. Da wannan hadisi aka fitar da wannan fiqh mala. Haramun ne 'ya'ya mata su rinka yawo a tsakanin maza. Malam gashi nan abin da yanzu kafirai suka yi ƙoƙarin jan hankalin duniyar musulmai kenan. An gane inda mata suke fita suke yawo a gari, nake jin maza ma yawo. Ka je kasuwanni yanzu, a kasuwa inda za a ga mata sun cika ta, an gane maza ma ba sa cika ta malam. Duk layin da ka bai ga mata ne tsantsatsir, ba idan ka je kantin kwari ko idan ka je ƙofar wambai malam. To haramun ne, bai kamata ba. Malam ya ce illa li daruratin, in ga ya mace ta fita hidan larura. Da Allah fitar da matan mu suke su je kasuwanni lalura ce? Wallahi lazima ba lalura ba ce, domin mazan su ne a haƙu da su je. Amma yanzu kawa an gane ba malami, ina fata an gane ba saraki ba talaka, an gane ko ba mai kuɗi, kowa ne ya gyala mata kawai su za su je da kansu sayayya a kasuwa. An gane mu ne a hukumar mu je mai musu sayayyan nan. An gane komai ma abin da ya dace da abin da bai dace ba ma, da lalura da ba lalura, kaddara ba ta da kowa, ba ta da miji, ba ta da wa, ba ta da ƙani, ba ta da uba, ba ta da kowa. Mana akwai 'ya'yan makota, an gane ko akwai magidanta na makota da za ta iya neman alfarmarsu. Wanda da Allah ga wannan a siyo min shi a kasuwar wannan, za ka je ka so mata.
Na ba ta an gane, amma ya ce wai lalura, to ta lalura ce. Komai da na ga ma ranka ta kam akwai. Babanta yana nan, an gane, wanta yana nan, an gane, mijinta yana nan, kaninta yana nan, ga 'ya'yan makota masu mutunci da kima duk suna nan, sai ga ta fita kasuwa. Allah ke yi. Malam ya ce wa annahu yanbagi, kuma ya kamata lirrajulin ga ɗa namiji al-ghaddu, ya rinka rintse ido an siyabiha, ga kallon tufafin ya mace ma, wal i'radu anha mutlaqan, ya bijire ga barin kallon ya mace kwata kwata. An gane komai, an gane kalmar mutlaqan a nan, kada ya kalli tufafinta, kada ya mata magana, hatta magana mutlaqan i'rad. An gane duk abin da zai haɗa alaƙa tsakanin shi da shi da ya mace wacce muharramarsa ce. Ina fata ana gane da kyau ko? Ya kamata ɗa namiji ya ƙoƙarin bijirewa wannan abubuwa, in baka ba zai jefa kansa cikin halaka. وقد يستغرب البعض من هذه الصراحة الموجودة في الحديثين. Yace wani zai mamaki yadda waɗannan hadisai guda biyu suka fito mana da karatun ƙuru-ƙuru, don karatu ne ƙuru-ƙuru malam. Annabi ya kwatanta mana a aikace, an gane, ba ku ba ma, ni ɗin nan yanzu wani sa'in zan iya kallo na bagatatan wanda ban tsammanin sa ba zai iya bujiro min, kuma sha'awar iyali na ta bujiro min. Abinda hadisin yake nuna mana kenan. Yace wani zai mamaki yadda wannan hadisi ya fito mana da karatun balo-balo. An gane ko? To menene? Wa idza urifa sababu badala ajabu. Idan mutum ya san sababi, wani mamaki zai? Daman shine ka'ida, duk mutumin da ya san sababi ai ba zai mamaki ba. Me ya sababin da ya jazawa malam wane ya afkawa bala'i? In aka je aka bi sababin sai a ga a ce ai ba mamaki, domin shi ya jawa kansa. Kullum zai zauna da ita yana shira, ko ba haka ba ne ko? Ta yi shiga ta banza kuma ya kula ta da shauransu. Na fatan an gane. To don haka idan ka san cewa fa mu maza Allah ya ɗabi'ance mu da ainihin tsananin ƙaunar mata da sha'awar mata, an gane, to abu ne kenan mai sauƙi yayin da ya kallo na ba zata ma sha'awar ya mace bujuro mar, ya kuma kallon da ba na ba zata ba ya ce zai mata ƙurulla. Yanzu idan ya mata ƙurulla, dole ɓannar ya mace da sha'awar ya mace bujuro mar zuciya. To me kuma sababi? Me abun mamaki a nan wajen? Malai ce fa innal mas'alata khatira, masalan nan tana da hadari. Mas'alar ya mace da ɗa namiji, malai ce tana da hadari. Sai isa wa qad sarraha annabiyyu, sai isa annabi ya mana bayani bi sani'ihi, a aikace ya aikata mana, li ahamiyatihi, saboda muhimmancin sa. Annabi ya san malam ɗa namiji baya iya daurewa sha'awarsa, domin Allah madaukakin sarki cewa wa khuliqal insanu dha'ifan, an halicci ɗa namiji, an gane, ina da rauni dangane da sha'awar ya mace. Ka duba tafsiri abin da malamai suka faɗa, cewa suka yi la yasbira an shahawatin nisa'i, shine wa khuliqal insanu dha'ifan, an halicci dan adam rarrauna ne. Ai ma'ana me ya rarrauna? Malam baya iya jurewa sha'awar ya mace, sai yasa aka yi gaggawa aka halatta ma aure, kuma aka ce ga aure mata huɗu ma. Ina fatan an gane da kyau ko? Shikenan kawai, saboda an san ba za an rakaba ma, an ɗabi'antar da kai akan sha'awar ya mace, ballantana kuma yayin da ta ce za ta yi shiga ta ɓanna irin yadda muka tsinci kanmu a irin wannan rayuwa. An gane? To haka ita ma ya macen, an gane, an ɗabi'antar da ta da sha'awar ɗa namiji. Kaga idan aka yadda ɓanna ce ta ringa faruwa. Li yata'allama al-muslimuna minhu, sai sa annabi ya koya mana ya gace hakan ya taɓa faruwa ga annabi, ya kallo na bazata, an gane, sha'awar iyalinsa ya bujiro mar, ya ce to kun ji fa ƙuru-ƙuru a can. An gane wancan hadisi da wannan hadisi, ya tashi ya shiga gida ya fito, jama'a suka ce lafiya ya rasulullah, mun ga kai wanka. Ya ce sha'awar ya mace ce ta bujiro mun yayin da ido na ya mun kallo na bazata dangane da wancan da ta shige yanzu. Dan Allah ana ganewa? To shine yadda aka ce mana ko dai a lokacin da yayi wannan kallon na bazata ba, da mun ba saukar da me hijabi ba. An gane, ya'ya mata a lokacin suna iya bayyana malam, maza za su iya ganin su ba tare da sun rufe ma'adansu ba. To kaga wannan zai iya yiwa, ko kuma a'a kallo ne daman na ba zata bayan an saukar da me, an gane, ayar hijabin din, kamar yadda zai iya faruwa gare mu yanzu. Duk ga kana ƙoƙarin duk inda ga ya mace za ka kawo da fuskar ka, amma duk inda ka kai da ƙoƙari wani sa'in kallon nan na ba zata za ka iya ganin ta kawai cikin sura ta kyakkyawa nan da nan ka kawo da fuska, amma ya ji kuma sha'awa ta bujuro ma a zuciya, ya kai gaggawa ka tafi wajen iyalinka. Saboda haka gaggawa tafiya wajen iyali yayin da sha'awa ta bujuro ma hanya ce ta maganin sha'awa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah madaukin sarki ya taimake mu ya jimci lamarin mu. To yau Na ga mun ci lokaci, gani ne mun ɗau karatun kuma dole mu samu mu ɗan kai aya. Ina fatan an gane ko? Eh, to amma inda hali ɗin ko hadisi ɗaya ne ya mu ɗan ɗora akan wannan. To amma ga wani bawan Allah, Alhaji Muhammadu, Allah ya saka masa da alkhairi. Daman yana daga cikin wanda shi ma ya photocopy ya sa aka yi mar shi ma ainihin printing ɗin irin abubuwan nan da na yi. To cikin ikon Allah, to gashi ya yi mana photocopy wasu daga ciki, ya ce a rarraba bayin Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan hanya ce ta duk mutumin da ya yada addinin Allah ko ya sai littafi ya yada, tsawon karanta shi da ake yi, tsawon samun ladan da za ka ringa yi. Wannan hadisi ya tabbata kan wannan. Duk mutumin da ya sai alkur'ani, ya sai littattafai na hadisin annabi ya yada su, ina fatan an gane ko, aka yi karatu, to mutuka ana karatu da wannan littattafan malam, kai kuma kullum ana baka wannan lada. Wannan hanyoyi ne na cikin abubuwa guda bakwai da in ka mutu za a rinka ci gaba da rubuta ma ladan su. To Allah madaukakin sarki ya saka mu Alaji, Allah ya saka da alheri. To ga sai yayi akalla guda wajen hudun nan, afdal ayyamud dunya da ahkamul udhiyya ka gan shi, da kuma azkarun nawm ɗin nan ka gan shi, da kuma azkarun ba'da salati, ina fata an gane gashi. To ina ganin ba zai yi a ce a tattara wa mutum ɗaya kowa a ce an bashi guda hudun ba, tunda ba su kai yawan da duk da za su wadatar da mu ba. Sai a ɗau wannan a raba wa wasu, sai a ɗau wannan a raba wa wasu, ni ina gani an gane, sai a ɗau waɗannan sai a raba wa wasu, sai a ɗau waɗannan sai a raba wa wasu. Tunda ba zai yi a ce kowanne a ɗau ɗaya nan haka misali, a haɗa ɗaya nan haka, ina fatan an gane, a haɗa ɗaya nan haka a ba wa kowanne, sai ga ƙalƙal tsirari ne za su samu. Amma hakan an yaɗa, kai ma ka iya zuwa kai photocopy ka ƙara yaɗawa, ina fatan an gane, sai a samu ladan da yawa. Hakan irin waɗannan a ce an ba da su, na ba wa mutum biyu, na ba shi Umar maƙocina ne, na fata an gane, sannan na ba Alaramma, an gane ya cancanta, an gane Malam Ali, na haɗa mar guda hudun nan haka, shine ina shigo amma ne je na bashi, na fatan an kiyaye da kyau ko. Amma in ban da su babu wani wanda nake ganin na ɗauka na har haɗa a bashi. Ina ganin a yi dabarun haka, a ce wannan a ba wasu haka, malam ka rarraba, ko ba haka ba ne ko wasu nan haka, ko malam sai a rarraba wannan, Allah ya saka da alheri. Wasu nan haka, malam Mahmuda raba kai kuma nan haka, ko ba haka ba ne ko wasu kuma nan su ma sai a rarraba wa wasu haka, ko malam sai a rarraba wa wasu haka. Eh, za a an gama din sai a ba wani din biyan, ko ba haka ba ne? Eh, amma bana jin za a samu bibiyan malam, ko kuwa? Eh, bana jin za a samu bibiyan, ko? Yawwa, zai yi dai kowa ɗin ya ɗan samu dai, in baka samu wani baka samu wani, in Allah da yawa. To ka gani, to Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. To baya ga haka kuma akwai wannan kun gan shi, shi kuma adiyatul karɓi wal hamm ne. A cikin waɗannan dai wanda na yi ainihin downloading ɗin, to akwai addu'o'in yayi baƙin ciki da damuwa ma. To shi kuma warƙa ɗaya ce, kun ganta, takarda ɗaya ce dama. To ita ce mantawa ne ni ma ban ba sai ajiyan na yi. Addu'o'in da annabi ya koya mana na yayi damuwa da baƙin ciki. To shi ma a wancan littafi da nake da shi da ake ce ma sahihul mustaharajin, gaskiya ya kawo mafi yawa. Mafi yawan nan ka gansu guda tara ne. Kwaya ɗaya idan ka ɗauka ka yi, Allah zai yayi ma damuwarka, zai yayi ma baƙin cikinka. An gane? To sun tattare. Wani abu da ya burge ni a ciki malam, akwai wanda ban taɓa ganin ta ba sai a cikin littafin Sahihu Mawaridin Zam'ani, wanda littafin ban taɓa ganin sa a ƙasan nan ba. An gane, Ibn Hibban ne ya littafin. To Albani ya ɗaukar ya taƙiƙi, 02 sahihi, 01 shine da'ifan ya ware. Shi kuma hadisan da yake kawowa a ciki, hadisan da kutubu sitta ɗin can, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, idan sun fitar da wannan hadisan, to in Allah da Ibn Hibban zai kawo ma irin wannan hadisan, amma ba sahabin da ya rawaito a can ba. Kamar idan a can Anas ne ya rawaito, nan kuma zai kawo ma Sayyidina Ali ne ya rawaito. An samu zawa'id, ƙari na ruwaya akan wancan da ƙari na bayani akan wancan ruwayar. Gaskiya littafin yana da kyau kamar da Albani ya faɗa, ya ce yana da kyau al'umma su san littafin. To gaskiyar magana ban taɓa ganin sa a garin nan ba. To akwai wata addu'a da na gani ta yaye bakin ciki din, gashi a na bakwai. To shi ma na ɗauko guda 10 aƙalla, ni kuma na yi, na ce a rarraba bayan Allah, gashi shi ma ɗan rarraba mala.
Guda 10. Na shida, na bakwai yana cewa ana aliyin. To can baya wanda ba samu ba sai a basu. Kaga shikenan alhairatin ya hadu, ko ba haka ba ne ko? Gashi ana aliyin daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu kale ya ce laqanani rasulullahi haula il kalimati, ya ce annabi ne ya lakanta mun waɗannan kalmomin, wa amarani ya umarce ni, in asabani karbun, idan bakin ciki da damuwa ta same ni, au shiddatun ko kuncin rayuwa, aqulu hunna in ringa faɗar su, la ilaha illallah alhalimul karim, subhanahu wa tabarakallahu rabbul arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. To da dama littattafan da zaka duba da suka kawo addu'o'i na yayi bakin ciki, ba za ka ga wannan ruwayar ba in ba cikin wancan littafin ba mai suna Sahihu Mawaridin Zamani din. Dan Allah ana gane a nan ne kaɗai daman shi na ga muku yakan kawo ruwayar da babu ita a cikin kutubus sitti. To a can malam na ga wannan. To wannan addu'o'i jama'a na koyawa matan aure ma, an gane ko, akalla wajen guda 15 ne, amma wata ruwaya ƙari ce akan wata ruwayar. Ana ganewa da kyau ko? Mafi yawan su daman guda taran nan ne, ba sa fice taran nan. To kaga a nan ma mutumin malam ya ainihin tattare mana su. Wannan yana da kyau saboda yanayi na rayuwa. Annabi ne da kansa idan damuwa ta damar yake yi, ko kuma ya ce idan damuwa ta dame ku, ku rinƙa yin wannan addu'o'in. Malam ta yi a wannan zamani ne ya kamata mu haddace waɗannan addu'o'in. An gane, in Allah da ya zama malam ba hawan jini ba tension, sai ga Allah ya yi wa mutum hawan jini, ya yi wa mutum tension, duk bakin ciki, duk da mutum mai gaggawa kala zama wannan addu'o'i. Ina fata an gane ko. Cikin ikon Allah, ranar da na taɓa yin wani haɗari da aka doki ciki na, an gane, wanda za a shekara wajen 4 yau ko, ina fata an gane, aka kai na asibiti, su ma na ringa yi, na su ma ya kai sau 5 a wannan daren. Amma wallahi addu'o'in nan na rinka yi, duk farkawa idan na yi su na rinka yi, wallahi kafin safiya Allah ya yi mun cewa. Dan yanzu annabi yana cewa Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Akwai ruwayar Saubanu da annabi ya ce idan bakin ciki ya damu mutum, idan rashin lafiya ta damu mutum, idan damuwa ta damu mutum, idan talauci ya damu mutum, guda huɗu ya faɗa. Yace idan ya ce Allahu rabbi la, Allahu rabbi la sharika lahu, Allah zai yayi mar. Babu ruwaya ana, amma akwai ɗaya ruwaya, ruwaya Asma'u binti Umaysan. Duk ruwayoyin ne Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. To wa fi ruwayatin Allahu Allahu rabbi la sharika lahu, wa fi riwayatin huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, wa fi riwayatin, a wata ruwayar Allahu rabbi la sharika lahu. Duk sai na haddace su. To kaga nan ya kama ruwaya ɗaya ce ta Asma'u din. An gane, da ya ce ala wa allimuki kalimatin, kina son in sanar da ke kalmomin da taquluhunna, da zaki fare su inda karɓi, yayin damuwa da bakin ciki. An gane, sama da shekara 20 tunda na lakanta wa matata, an gane, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, bata taba haihuwa a asibiti ba. Ƴaƴanta 10 ma bata taba zuwa asibiti ta haihu ba. Da zarar naƙuda ta bujuro mata, daman haka annabi ya faɗa a wata ruwayar. Au alla'awa'u, alla'awa'u shine kuncin naƙuda, kuncin ciwo, kuncin talauci. Idan ya bujuro ma kana cewa Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allah zai yayi ma. Jama'an, na ga muku wannan ne saboda irin abin da nake so ina so ku samu, shine kuma imani gangariya. Dan Allah ana ganewa jama'a da kyau ko? Duk abin da ka san zai cuce ka, an gane, ba ka san dan uwanka ya samar. Duk abin da ka san dan uwanka, an gane, kana son ka gare ka kaso dan uwanka. Wallahi tunda na lakanta mata, idan naƙuda ta bujuro mata Allahu Allahu rabbi, nau'o'in nan za ta yi ta yi, ni ma ina yi, sai ka ji an sauka lafiya. Wallahi ba taɓa haihuwa a asibiti ba. Kuma wannan zikiri ne da ta lazamta da annabi ya lakanta mana. Saboda haka jama'a ku lakanta, ku lazamta, an gane, wannan addu'o'i ɗaya ma an kana lazamta ta yi, ballantana gaba ɗayansu da wuri ka haddace. Idan bala'i ya bala'i, ayi ake ta yi. Ina fata an gane. Wallahi jama'a, da na yi ta tayi, ina ta tayi, safiya tana yi, Allah ya ɗauke shi gaba ɗaya babu inda ka san ban taɓa yi ba. Ana gane da kyau ko? Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Bari ba ni ma Alhaji Muhammadu ya ka Alhaji Muhammadu wannan, ko ba haka ba ne? Allah ya saka. In kuka je wajen nasa din da shi ma na tura mar, duk zai muku fefa ɗaya ce. Ina fata an gane, duk zai fitan muku. Gaskiya da wahala ka samu littafi duk na azakarin da za a kawo ma da zai tattare su guda tara, zai wahala ka samu, zai wahala. Duk littattafai da ka sani ana kawo addu'o'i na bakin ciki, amma biyu uku zai kawo ma. Dan Allah kuna ganewa? To daman ni haka na rinka bin su ɗaya bayan ɗaya, ina rubucewa yake sa tsaya ɗina.
Har na haɗe su, na haddace su baki ɗaya. To daga baya kuma a littafin can a Sahihul Musnad sai na ga ya kawo su da yawa. To gashi kuma wannan majalisar mala suna ƙoƙari wallahi. An gane duk irin wannan abubuwan haka suke kwakule kwakule cikin littattafai. Su ma irin wannan hikimar da na yi, duk inda na gani a wani littafi sai in ɗauka in rubuce shi, in na gani a wani littafi sai in ɗauka in rubuce. Da haka na tattara su. An nema wajen ruwayoyi guda 15 ɗin, amma na gaya ma wata ruwaya ɗaya ce, amma duk gaba ɗayan sun ka tattare su ba sa fice ruwayan nan guda tara. Ana ganewa? To ga wannan bayin Allah sun tattare mana. Ku daure ku yi photocopy, ku yaɗa, ku koya wa al'umma, kuma ku haddace, ku rinƙa yi. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Ina ganin za mu dan haƙura da karatun yau na waɗannan, sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, in Allah ya yarda, ko karatun da mun zo za mu taɓa ɗan kaɗan don mu ga tunda yanayi ne na munasaba, mu ga mun haɗa waɗannan abubuwa. Da Allah ana ganewa? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukin sarki ya ƙara arziki, ya ƙara albarkar rayuwa. Allah madaukin sarki ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah madaukin sarki ya yafe mana, ya ainihin sa mana ikhlasi a rayuwa. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.